Yadda tarukan bita da tattaunawa ke daɗa haɗa kan al'ummu mabiya addinai daban-daban a yankin Arewa maso gabashin Najeriya wanda ya yi fama da hare-haren masu tada ƙayar baya. Ƙungiyoyi masu zaman kansu irin su Gidauniyar Allamin sun dukufa ka'in da na'in wajen shirya tarukan ƙara wa juna sani kan mahimmancin zaman lafiya da lumana da kuma mutunta juna. Taron, wanda Gidauniyar Allamin tare da goyon bayan Gidauniyar Temple suka shirya, ya samu halarcin iyaye mata mabiya addinin Islama da na Kirista. Hajiya Hamsatu Allamin da ke zama shugabar gidauniyar ta ce waɗannan taruka da suke gudanarwa na daɗa ƙarfafa danƙon zumunci tsakanin mabiya addinai.
To wannan karon kasan mu akwai haɗakar ƙungiyoyi na mata Musulmai da Krista wanda muke da ita a nan Borno tun daga shekara 2020 muka kafa ta. To sai ƙungiyar abin nan Temple Foundation yanzu ta taimake ba mu tallafi, ta ce ya za ku yi ku da yanayin zaman lafiya bisa ga addinanku. To daman mu daman a musulunci sunan addinin ma daman lafiyan ne. To saboda haka shine muka ce to ƙungiyoyi daman mun ba ku ilimi da yawa akan yadda mu'amala na gari da kuma dai abubuwa da yawa. So saboda haka wannan karon ku zo mu haɗu mu je mu kai gaisuwa ma shugabanninmu na addini.
Wasu daga cikin iyaye mata da suka halarci wannan bitar sun bayyana irin yadda suka kurɓi romon ilimi a taron.
Ba a yi zama guri guda ba, ba wanda zai iya gane matsalan ɗan uwansa. Kuma daman addinan kenan da muke da shi a cikin ƙasanmu nan, kamar addinin Musulunci da na Kiristaniti, su ne guda biyu wanda suke jan ragama a tafiya.
Training ɗin nan yana da kyau sosai, kuma yana da kyau mu dinga yin shi a kowane lokaci. Zaman lafiya wannan yana da kyau, don in ba zaman lafiya gaskiya zama a gidajenmu ba za mu iya bacci ma a gidajenmu ba, balle a community ɗinmu. Yana da kyau muna gidajenmu koya ba 'ya'yanmu da sauran 'yan uwanmu akan zaman lafiya. Mu yi tolerating each kowa, one another, mu nuna ƙauna. Duk wanda ya maka abu, wanda ya taka kafan ka, kai haƙuri ka yafe ba mai shi.
Masu hikimar magana dai na cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga birnin Maiduguri.